What's up, curious guys? Gaskiya game da tsirrai kashi na 33. Ko kun san menene bambanci tsakanin red apple da kuma green apple, ma'ana tufan da yake kore da kuma tufan da yake ja? Bari muku bayani. Bari mu fara da koren tufa. Saboda ya kasance suna da sinadarin pectin wanda yake amfani a matsayin prebiotic, yana taimakawa wajen gyara maƙogwaro da kuma wanke ciki. Sannan kuma yana taimakawa wajen narkar da abinci a ciki mai kyau. Sannan kuma saboda yana da lower glycemic index, hakan ya saka yake da amfani wajen daidaita yanayin siga a jikin jinin mutum. Sannan kuma saboda yana da sinadarin malic acid da yawa, hakan ya saka yake taimakawa wajen lafiyan bakin mutum. Saboda yana taimakawa yawun mutum, sannan yana taimakawa wajen wanke bakin mutum. Sannan kuma tunda yana da sinadarin micronutrient da yawa, yana taimakawa wajen vitamins da yawa irin su vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin E da kuma vitamin K, da kuma mineral irin su iron da kuma potassium. To bari mu duba ɗayan ɓangaren kuma, wato jajayen tufa. Na farko, saboda tufan ya kasance ja ne, wanda kuma ya samo asalin wannan jan shi ne saboda wani pigment da ake kiran shi da suna anthocyanin. Yana da sinadarin antioxidant masu ƙarfi wanda yake taimakawa wajen daidaita kumburi da kuma lafiyan ɓargo. Sannan kuma tunda ya kasance ja ne kuma yana da zaƙi, yana taimakawa wajen wanda yake cin shi ya ƙara son shi, sannan kuma ya ƙara kwaɗayinsa. Wannan haka yake sa mutumin da yake cin jan tufa ya ci gaba da cin shi a mabambantan lokuta. Amma sai dai saboda zaƙin shi, idan cin shi yayi yawa, hakan yana iya ɗaga sigan da yake jinin jikin mutum. Sannan kuma tunda yana da taushi, sannan kuma yana da acid kaɗan, hakan yana sa ya iya ɓaci da wuri fiye da koren apple. Ko ma dai wanne ka zaɓa, ka san dalilin da ya sa ka zaɓe shi. Bar wasa, nemi ilimi yallaɓai.